Kasance da
Dr. Imam Ahmad Adam Al-Kutubi
domin kallon karatun littafin tarihin gidan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, wanda zai dinga zuwa muku kowace ranar Litinin misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na dare. Maimaicin shi zai kasance ranar Talata da safe misalin ƙarfe 11:30 zuwa ƙarfe 12, insha Allah. Domin sauraron darasin Kitabu Tauhid wanda zai dinga zuwa muku akwatin talabijin ɗinku ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 na dare, wanda maimaicin shi zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 12:30 a kowace ranar Litinin na rana, insha Allah.
Domin shiryarwa da faɗakarwa, ku kasance tare da gidan tibinmu na Al-Irshad.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka. Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكسره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwana masu kallon mu a Irshadu TV, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna addu'a wa shugabanninmu, Allah ya ƙara musu kariya, ya ƙara musu ɗaukaka, ya ƙara musu imani. Ala ra'asihim a Sheikh Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna addu'a wa mataimakansa na ɗaya da na biyu. Muna addu'a wa Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi da mataimakinsa na ɗaya da na biyu. Muna addu'a wa janar na 'yan agaji Alhaji Isa Waziri. Muna addu'a wa Didi, Allah ya taimaki Didi baba babanmu. Muna addu'a wa iyayenmu da kakanninmu da kakannin kakanninmu. Allah ji kan Sheikh Ismaila Idris, ya ji kan babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. To mun dawo babban gida, zaujatun Rasul sallallahu alaihi wasallam, matan manzon Allah, Ummul Mu'minina Khadija binti Khuwailid Asadiyya, khairun nisa'il alam. Haka kuma ta biyu ita ce Ummul Mu'minina Sauda binti Zam'anul Amiriya, sahibatul hijratain. Sai kuma Ummul Mu'minina Aisha binti Abi Bakr Siddiq, afqahu nisa'il alam. Sai kuma Ummul Mu'minina Hafsa binti Umar bin al-Khattab, as-sawwama al-qawwama. Sai kuma Ummul Mu'minina Ummu Salma Hindu binti Abi Umayya al-Makhzumiyya, sahibatul sabira al-muhtasiba. Sai Ummul Mu'minina Zainab binti Jahsh al-Asadiyya, مرعة التي زوجها الله من فوق سبع سماوات. Sai kuma Ummul Mu'minina Juwairiya binti Haris ibn Abi Dirar, a'zamu nisa' baraka. Sai kuma Ummul Mu'minina Ummu Habiba Ramlatu binti Abi Sufyan radiyallahu anhunna, radiyallahu anha, sahibatu mihna wal minha. Sai kuma Ummul Mu'minina Safiya binti Huyay ibn Akhtab, الشريفة الحسب وكريمة النسب.
Sai kuma Ummul Mu'minina Maimuna binti Haris al-Hallali, akhir ummahatil mu'minin. Sai Ummul Mu'minina Zainab binti Huzaima, Ummul Masakin. Sai kuma ainihin matan nan guda biyu waɗanda su ne kuyangun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ɗaya Mariyatul Qibtiyya, ta biyu kuma Raihanatu. Su suka rage mana mai tarihinsu. Ga Mariya, ita ce matar da ainihin sarkin Misra ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su biyu. Haka fi sanata samaniya min al-hijra بعد أن عقد الرسول صلى الله عليه وسلم صلح الحديبية مع قريش. Bayan shekara ta 8, annabi ya riga ya yi sulhu da mutanen Makka a nan wani waje da ake kira Hudaybiya. To kuma an zauna lafiya kenan yanzu da Ƙuraishawa. Su kuma Yahudu, kada alal Yahudu min kulli Madina wal Khaybar. Munafukai, lokacin da annabi ya dawo Madina ya samu Yahudawa, aka yi alkawari da su za a zauna lafiya, lil muslimini dinihim walil yahudu dinihim, musulmai a musuluncinsu, su Yahudu a yahudanci, ba wanda zai taɓa wani, zaman amana, zimma. In an zo za a taɓa su, musulmai ba za su yadda ba, in kuma za a taɓa musulmai, su ba za su yadda ba. Dai aka yi alkawari da su haka. Haka kuma su ma Yahudan Haibar aka zauna da su duk dai lafiya. To abin da ya faru bayan an yi yaƙin Badar, suka ga musulmai sun yi nasara, shine aka yi wannan sulhu na zaman lafiya. To bayan kuma an yi yaƙin Uhudu, suka ga an yi nasara akan musulmai, sai suka warware alkawari, suka haɗa kai da mushirikan Makka, aka shirya wani yaƙi na runduna mutum 1,000 da 12,000, shine ake kira Gazwati Handak. Wato yaƙi ne da aka yi shi, amma dabaran yaƙi aka shirya wa yaƙin. Salmanul Farisi ya ba da shawara, tun da gashi yanzu mun dawo jina-jina, ba mu da ƙarfi, ba mu da lafiya. Kun san a yaƙin Uhud ɗin an kashe sahabbai wajen 70, an kuma raunana su. Don haka ashe da aka dawo daga Uhudu, kafiran kuma sai suka yi gayya, suka hada wajen rinduna ta mutum masu tarin yawa, har ma Allah yana kiransu Ahzab, wato rindunoni ne daban-daban, wai su je su karisa waɗanda suka rage mana. Yaya sun gama nasara sun karya su, za su bar su kuma su koma su ci gaba da ƙarfi, kuma su dawo su yaƙe su. A Yahudu su ma sai suka warware alkawarin da aka yi, suka marawa su kafiran Makka baya. Haka kuma Yahudu na Bani Nadir da na Haibar duk suka haɗa kai don yaƙan manzon Allah. Bayan fada an yi alkawari cewa ba za su ainihin yadda a faɗa wa musulmai ba, ba za kuma su ba da goyon baya a faɗa wa musulunci ba. Amma sai gashi nan sun zo sun haɗa kai. Abinda Allah mai girma da ɗaukaka ya yi musu, bayan a Salman al-Farisi ya ba da shawara an tona rami kamo 40 ƙasa, don haka aka kewaye Madina, ba wanda zai iya shiga Madina. Kafiran sun zo suka ga rami, an ce ba wanda ya iya tsallakawa, sai wani mutum ɗaya ana kiransa Amru bin Abduwaddin, ya ce shi sai ya faɗa. Ya yi kuwa tsalle da dokinsa kawai sai ya dira a filin Madina, ya tsallaka wannan handak ɗin. Nan da nan sai dina Ali ya ce da'ani lahu, banni da shi ya Aliyu. Annabi ya ce ya Aliyu, anta sagir. Ya ce ni ne daidai da shi. Sai annabi ya ɗauki takwabinsa sai ba Aliyu, sai je ya tsaya a gaban Amru bin Abduwaddin, sai ya ce man anta? Ya ce ana Aliyu bin Abi Talib, ni ne Aliyu dan Abi Talib. Ya ce irji awliyati man huwa asannu minka, ka koma wanda ya fi ka shekaru ya zo. Ya ce ni ne daidai da kai. Ya ce to za su yi yaƙin. Sai ya ce a Ga sharuɗa guda uku. Na farko dai, ka koma kamar yadda ka zo wajen Madina. Ya ce, a ta haza ubiya ya Ali, kana man izgili ne, ba wanda ya iya tsallakowa, ni ne kawai na tsallako, ka ce na koma, ba zai yiwu ba. Me sharaɗi na biyu? Ya ce sharaɗi na biyu, an tasha da Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah ne, Muhammadu manzon Allah ne. Ce wallahi la aquluha walau kana ra'asi fi qa'i jahannam, ko da na ganni a tsakiyar wutar jahannama wannan kalma ba za ta faɗu ba a bakina. Sai Sayyidina Ali ya ce to sharaɗi na uku shine tuqatilani wa anta ala farsika wa ana ala aqdamik. Yanzu za mu buga, kai akan dokinka ne kuma ina ƙasa. Aba ƙura ya tashi. Don haka kawai sai kukan kato saran ainihin takobi kake ji, ƙura ya tashi, waje ya birkice. Can kawai sai gashi Allah ya ba Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu karramallahu wajahahu ya fille kan Amru bin Abdul. Allahu akbar. Ana gama kashe wannan kafiri kawai sai Allah ya turo junudan, Allah ya turo rihan, Allah ya ce muka turo musu iska, wa junudan lan tarauha wa kafa Allahu almu'minina alqital. Allah ya ce muka turo rindina tana tattare da iska mai ƙarfi ta rinka burwaya da tantin da suka kafa. Mutum 12,000 suka tarwatse, suka fashe, suka gudu. Allah ya wa muminai yaƙi. To Allah ya gama da kafiran Makka, ya gama da Yahudu Madina, ya gama kuma da Yahudawan Khaibar. Bada'ar Rasul, sai annabi kuma ya ci gaba da marhalatun jadida, wani mataki sabo. An gama da cikin gida, Makka ya gama da su, kafiran Makka an gama da su, Yahudu an gama da su, Bani Ƙuraiza, Ausu, Hazraj duk an gama da su. To yanzu kuma sai ya ɗauki mataki na fita waje domin da'awa, tun da an gama da cikin gida. Gashi nan na haka fi tabligh risalatul Islam, sai ya ɗauki mataki na biyu don isar da saƙo na musulunci. Don haka Muhammad bin Abdullahi shine Rasulullah. Annabi sunansa Muhammadu, sunan babansa Abdullahi, shi manzon Allah ne, kuma huwa khatamun nabiyyin, shine cikamakin annabawa, wal mursalin, shine kuma shugaban manzanni. Wa da'awatuhu, kuma wannan kira na da'awa nasa linnasi kafatan. Waɗansu annabawa ana aiko su a cikin jama'ansu, wasu ana aiko su a cikin ƙabilansu, wasu kuma ana aiko su a cikin ƙasarsu. To amma shi na manzon Allah duniya ne, da'awatuhu linnasi kafa, an turo shi ne don duniya baki ɗaya. Ka gani gashi nan kama ƙala haqqu tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka da buwaya ya faɗa fi kitabihi al-aziz, a littafinsa mabuwayi, wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba ya Muhammad, illa kafatan, sai dai duniya gaba ɗaya. Kun gani, linnasi, ga jama'a, bashiran, kana mai albishir, naziran, kana mai gargaɗi. To kun ga shi risalati Muhammadin amma, saƙon manzon Allah gaba ɗaya ne. Su kuma annabawa an aika su ne bisa ga jama'ansu, walakin na aksaran nasi la ya'lamu, amma mafi yawan mutane ba sani ba. Wa qala ta'ala li rasulihi, Allah kuma ya gaya wa manzonsa, qul ya ayyuhan nas, kace ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni fa manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗaya, alladhi lahu mulku samawati wal ard, wanda mulkin sama da mulkin ƙasai duk a hannunsa suke, nasa ne. La ilaha illa huwa, babu wani sarki, babu wani abun bauta na gaskiya sai shi. Yuhyi, shine mai rayawa, wa yumitu, shine mai kashewa. Fa aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani fa da Allah, ku yi imani fa da manzon Allah, annabiyul ummin. Manzo ne wanda aka aiko shi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Mu a wajen mu aka ce mutum bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, sai ya zama masa kaman illa. Amma shi wajen manzon Allah, Wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, amma yake karanta irin wannan littafi mai sura 114, mafi girman sura a cikin Alkur'ani, Suratul Bakara, tana ɗauke da ayoyi kusan 286, a ce mutum ya ta faɗansu da ka kai, wannan abu lallai wahayi ne, ba tsarin wani ba ne daga wajen Ubangiji. To shi yasa ummi shi ɗaukaka ne wajen manzon Allah. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Allah ce mun zaɓe ka ne, muka sanya ka ka zama manzo zuwa duniya baki ɗaya. Da baka san karatu ba, baka san rubutu ba, amma kuma yanzu gashi nan an sanya ka kai ne malamin duniya baki ɗaya. Don haka ne ummi lazi yu'minu billahi wa kalimati, wanda yake imani da Allah kuma yake imani da kalmominsa. Wattabi'u, to mu ma fa mu bi shi, la'allakum tahtadu. Duk wanda ya bi manzon Allah to ya shirya. Shi yasa duniya gaba ɗaya idan ba su yarda da manzon Allah ba to sun bata. Duniya gaba ɗaya idan suka bi manzon Allah to sun shirya. Da haka mu bi shi. In muka bi shi, Allah ce to ko shiryayyu ne. Katabar rasul rasail ila muluku wal umara, sai annabi ya rubuta wasiƙu. Ka gani, an gama da cikin gida. Allah ya ce anzir ashiratakal aqrabin, kai wa danginka na kusa gargaɗi. Ya yi musu, gashi nan har an gama da Makka, an gama da Madina. To yanzu kuma da'awa ta fara fita zuwa ga muluk, sarakunan duniya da kuma shugabanni. Ya da'uhum fiha, yana kiransu ilal islam wa tauhid, zuwa ga la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, da kuma kaɗai ta Allah shi kaɗai a ibada. Don haka kana Khatibu ibnu Abi Balta'ata radiyallahu anhu safiran linnabi ila Muqawqas azimul Qibti. Sai aka zaɓi wani sahabi da ake kiransa Khatib, sai annabi ya bashi wasiƙa ta zuwa sarkin Misra. Kun gani ko? Wannan sarki an tura, wannan kuma an tura shi, ya raba sahabbansa kashe-kashe, suka yi ta bin sarakunan duniya saboda kafatan linnas, ba tsoro, banda tsoro, taken malaminmu. Don haka kenan an gama cikin gida. To yanzu ga abin da ya shafi wannan darasi namu, shine wanda ya kai saƙo zuwa ga sarkin Misra. Kuma abin da ya sa za mu bi zuwan wannan bako, saboda shine ya ba da mariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ambasadan annabi ila Muqawqas, zuwa ga Muqawqas azimu Ibte, wato mafi shugabancin Kibtawa. Wato ita kamnan nan ta Kibt, Yunani, kalma ce ta Yunani, asalin ma'ananta shine mazauna ƙasar Misra, suna ke kira Kibdawa, wanda suka zauna da annabi Yusuf, su Bani Isra'il, ya'yan Annabi Yaƙub. Da haka kuma mutanen Annabi Musa su ne Isra'il, amma mutanen Misra su ne Kibdawa, wato sukanin Misra. Shine da kalman Yunan ana maganan, wato ana kuma nufi da ita Nasara Misra. Wato shi ma kalman nan na Kibt ana nufi da cewa Nasara Misra shine. To ala ayi halin dai yana nuna mana kawai suna ne na gari. To shine sarkin garin, shine mai mulki, kuma shine Iskandari da Misra da Iskandar. Iskandar babbar ƙasa ce a ƙasar Misra, ko ma mu ce headquarters su ana kiranta Iskandariya. Wasmuhu Juraiju, sunansa Juraiju. Hanna tuna da wani Juraiju mutumin kirki, lokacin da ya zama mai da'a ga Allah, mai kuma nasiha, mai gargaɗi, mai wa'azi akan abi Allah, a ji tsoron Allah, a yi tanadin gidan lahira. Mutane suka tsane shi, suka hana shi ma bauta wa Allah. Ya yi ƙaura ya koma wajen gari, ya yi bukkansa. Suka ce to wai shi mutumin kirki har ma ya bar mu, ai ba zai tsira ba. Sai suka haɗa wata baki da wata muguwar mace karuwa, ta je wai ya sadu da ita domin a samu mugun ɗa. Abin da ya faru shine yaƙi, ashe akwai wani mai gona kusa da shi.
Wato ta sa mai gonan na ya zina da ita har sai ta samu ciki. Lokacin da ta aihu, sai ta tattara jama'a, ta ce to gafa ɗan Jureju, shi da ya ce na Allah ne, mutumin kirki, gashi nan ya yi min ciki kuma har na aihu. Nan da nan aka yi gayya, aka tafi inda bukkansa yake. Ashe ba mutumin kirki ba ne kai, ashe haka kake, kana ƙarya da addini, ga ɗanka nan. Ya ce ni ke ya aka yi? Ta ce kai ne, ba kai ka sadu da ni ba? Ya ce ni? Ya ce to bari na alwala. Jurej sai alwala, yana gama alwala sai ya tambayi ɗan nan, man abuka? Sai ce aka ce waye babanka? Sai ce ai wane makocinka mai noma a nan, mai gona. Sai mutane kawai sai suka buɗe baki. Shi yasa a cikin kissan masu magana suna yara, Annabi Isa yana ciki, sai kuma shi wannan yaro na Juraiju, akwai kuma wani na Ashabul Ukhdud, wanda shi ma da uwarsa za su fada wuta, za ta kunce shi, sai ta ce, ya ce a ya umma na hannu alal haq, muna kan gaskiya, suka fada wuta. An ce su uku ne samari suna tsumman goyo suka yi magana, a ciki akwai Juraish. To sai suka taru, sai suka toba, suka ce mun yi ma sharri, har ma sun tura sun ma rusa bukkan, suka ce za mu yi maka bukka ta gold da zinare, za a gyara maka, kowa zai ba da gudunmawa. Ya ce a ni yadda bukka na take kuka lalata mun, da Allah ya tsere ni daga sharrinku, ku yi mun shi daidai yadda kuka lalata. Shine Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi na Jurayj cewa in aka yi wa mutum barna, to za a biya shi gwargwadon barnan da aka yi masa na wannan abu da aka bata masa. To kaga shi ma sarkin Misira ya samu mai suna irin nasa, mutumin kirki. Shi ma nan Juraiju mutumin kirki ne, shine lokacin shine kibte, wato shine sarkin Misra. Qara al-Muqawqis kitabu Rasulullah, sai ya karanta wasiƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika ya ba wannan ɗan saƙo. Sun maƙala li sahibihi, shi wannan Muƙauƙas ya karanta kuma ta wasiƙan manzon Allah. Bayan ya karanta sai ya ce ɗan saƙon da aka aiko, inni sa'iluka, zan maka tambayoyi tun da kai ka kawo wannan wasiƙa. Fa uhibbu, ina so ka yi min ƙarin bayani, ya aka yi aka gane annabin Allah ne? Ya ce to me tambayanka? Shi ya ga Muƙauƙas zai tambaya, a habirni an sahibuka alaisa huwa nabiyu? Yaya abokin nan naka koko wannan, a habirni kamar labari an sahibuka, wannan dan uwa naka da ya aiko ka, alaisa huwa nabiyun, shin shi ba manzon Allah ba ne? Sai Khatibu ya ce bala, e shi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aiko manzon Allah ne wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi. Sai Muƙauƙas ya ce to fama lahu haisu kana hakaza lam yada ala qaumihi haisu akhrajuhu min baladihi ila ghairihi? Yaya aka yi annabin Allah har ya bari mutanensa suka fitar da shi daga cikin ƙasarsa, ya yi hijira ya koma Madina? Anya manzon Allah ne kuwa na gaskiya? Tambayan da nake so ne maka kenan, yaya aka yi yana tare da wannan manzanci amma aka fitar da shi daga garinsa, ƙasarsa? Khatib sai ya ce ni ma zan tambaye ka, alaysa tashhadu anna Isa, su kuma lokacin suna bin addinin Annabi Isa ne, wato addinin Nasara, sun yadda da Isa. Ya ce a'a, ya kai wannan sarki, alaisa tashhadu, ba ka shaida anna Isa, Isa ibna Maryam, dan Maryam, Rasulullah, manzon Allah ba ne? Ka yadda Annabi Isa manzon Allah ne? Ya ce bala. Muƙauƙas ya ce na yadda Annabi Isa manzon Allah ne. Ya ce to kana ina lokacin da mutane aradu an yusallabuhu, lokacin da mutane suka yi nufin su tsire shi su a jikin katako, ala ya kunu da'a alaihim, baka ji ba me ya faru da shi ne?
Ba ya roƙi Allah ba ne Allah ya tserar da shi? Haisu rafa'ahu Allahu ila sama'i dunya, Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Shi ba annabin Allah ba ne? Ai ka yadda annabin Allah ne, amma gashi sai da ya hijira zuwa sama Allah ya ɗauke shi. Ya ce eh, gaskiya ne. Abin kuwa da ya faru kenan akan Annabi Isa. Ya ce to ai shi ma abin da ya faru kenan kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai, sai ya ce anta hakimu, kai kan lallai wato mai hikima ne, kuma ka zo daga wajen mai hikima. Qad ja'a min indi hakim. Akramal Muqawqas wafat, ya girmama bakuntakan Khatib. Bayan ya gama, ahsana nuzulahu, ya kyautata masaukinsa. Kuma bayan haka ya aini an ce lokaci ya yi, ku biyo mu. Shi wannan ɗan saƙo sunansa wato Khatib, gashi kuma a gaban Muƙauƙas sarkin Misra. Mu ji ya ta kaya, ya musulunta ne ko bai musulunta ba? Ku biyo mu ku ji ƙarshen wannan kisa na Mariyatul Qibtiyya. Shine ya ba wa Annabi kyautar ita wannan baiwa tasa, wanda daga ƙarshe ta aifa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama Ibrahima, da ake kiranta Ummu Ibrahim. Za mu zo ku ji. Muna roƙon Allah ya saka wa Alhaji Sani Ahmad Talban Wurno, wanda ya ɗauki nauyin wannan littafi na mutan gidan manzon Allah, mutan babban gida. Allah ya ƙara wa Annabi wasila, Allah ya ƙara wa matansa yadda, Allah ka haɗa mu ma'ahum fi jannatil a'la, fi jannatil illiyina, fi jannatin na'im, bijudika rabbi wa karamika wa isanika, ya akramal akramin wa ya ajwadal ajwadin. Sai mun dawo, ku biyo mu.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.